Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Palestina da Yahudawa a karo na 244. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine miyagun hare-haren rokoki wanda dakarun Husi suka kai a kan sansanin sojin Isra'ila a tsakiyar birnin Isra'ila, wato a cikin birnin Tel Aviv, birni mafi girma na Isra'ila, wanda a yau ya fuskanci ƙalubale mai girma daga duka ɓangarori biyu, ɓangaren Hezbollah da ɓangaren dakarun Yaman. A shirin da ya gabata mun faɗi yadda Hezbollah suka ruwan rokoki akan birnin Tel Aviv, inda suka harba rokoki guda 20 a sassa daban-daban, waɗanda rokoki ne masu hatsarin gaske da muka ce Isra'ila ta ɓoye nau'in waɗannan rokoki, rokokin da suka bayi ga wato haddasa gobara a wasu yankuna, wanda hakan ya matsa Isra'ila ga hana jirage tashi ko hawa da sauka a filin jirgin Ben Gurion, haka zalika ƙaƙaba takunkumi a cikin wasu sassa na Tel Aviv domin gudun abin da ka iya zuwa ya zo. Wannan ya faru a cikin wato birnin Tel Aviv. Haka mun jin da rokokin Hezbollah suka jefa arewacin Isra'ila a cikin matsala, har sai da suka yi ga Isra'ila ta yi umarni ga mazauna yankin Kibbutz su janye su bar wannan yanki saboda abin da ka iya zuwa ya zo. To yanzu kuma muna tafe da magana akan Husi, yanda suka yi ruwan rokoki akan wato birnin Tel Aviv, hakan kuma yi nasara ba tare da na'urorin tsaro na sararin samaniyar Isra'ila sun ci nasarar tare waɗannan rokoki ba. Haka zalika za mu tattauna game da saƙon dakarun Hezbollah, yadda Hezbollah ɗin suka ci alwashin kama sojojin Isra'ila, sun lashe takobin lallai ne za su kama sojojin Isra'ila nan ba da daɗewa ba su mayar da su fursunoni domin su fanshi fursunoninsu waɗanda Isra'ila ta kama ba da jimawa ba. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A kullum har-haren da Hezbollah suke kaiwa akan biranen Isra'ila yana ƙara bayyana raunin tsaron Isra'ila. Iron Dome na Isra'ila wanda ake ta kuri da shi tsawon shekaru, wanda duniya take jin tsoron Isra'ila saboda shi, saboda zai iya kamo kowane irin jirgi maras matuƙi da aka harba kan biranen Isra'ila ko kuma kowane irin rokoki, balle wasu bamabamai da jirgi zai sako da shi su ta sama, duka Iron Dome zai gansu zai kuma lalata su. To amma kuma dakarun Hezbollah da dakarun Falastinawa wato Hamas sun karya lagon Iron Dome, domin ku hare-haren da suke kaiwa kan biranen Isra'ila yana nuna gajiyawar Iron Dome. Saboda rauninsa ne yasa Isra'ila ta nemi taimako da ƙasar Amurka da ta ƙaro mata wasu, inda aka kawo sababbin na'urori na THAAD waɗanda za su ba da tsaro ga Isra'ila. Sai dai duk da haka ƙarshe wato ko har-haren na ci gaba da yin tasiri akan biranen Isra'ila, musamman birnin Tel Aviv, ba tare da wannan tsaro ya yi tasiri ba. Ba da jimawa ba mun yi wani rubutu a group inda muka ce wato Lloyd Austin, wanda shine sakatare na harkokin wajen ƙasar Amurka, ya ce in suka ga dama za su ainihin wato ko sa wato na'urar THAAD ta fara aiki wajen ba Isra'ila tsaro. Ma'ana saboda har-haren da Hezbollah suke kawo, inda muka ce wannan kawai ihu ne bayan hari, sun riga sun yi ta babba da ya bi yaro zai kama, ƙarshe yaro ya zilliya babba ya faɗi, bayan ya je ƙasa sai nuna yaro da ya tsaya cewa sai na kama ka. Shine abin da Amurka ta yi, domin kuwa da ba a kawo na'urar THAAD ba da ya fi alkhairi, da ba a kawo na'urar tsaron sararin samaniya ta THAAD ta ƙasar Amurka ba da ya fi musu rufin asiri, za a riƙa jin tsoro. To sun riga sun kawo, amma kawo ba ta amfani ba. Bari mu ji yanda dakarun Yaman suka harba rokoki akan birnin Tel Aviv, akan sansanin soji, barikin sojojin Isra'ila a cikin Tel Aviv, kuma harin ya nasara a cewar Amir Yahya Sari'a, ba tare da na'urar tsaron Isra'ila ta yi tasiri ba. Haka zalika na'urar tsaron ƙasar Amurka da aka kai ba su yi amfani ba, sai da har-haren su suka yi nasara.
انتصارا لمظلومية الشعبين الفلسطيني واللبناني وإسنادا للمقاومتين الفلسطينية واللبنانية.
Yake cewa domin taimakawa al'ummar Falastinu da Labanawa da ake zalunta, tare da taimakawa dakarun gwagwarmayar Falasɗinawa da Labanawa, sojojin da ke sarrafa rokoki daga dakarun Yaman sun zartar da aikin soji na ƙwarewa. Sun kai hari kan sansanin sojin Isra'ila a gabashin birnin Yafa, Tel Aviv, wacce aka mamaye, ta hanyar harba rokokin ballistic samfurin Palestine 2. Waɗannan rokoki sun yi nasarar kaiwa inda aka saita su ba tare da na'urorin tsaron sararin samaniyar Isra'ila da Amurka sun ci nasarar tare su ba. Wannan aikin yana cikin jerin mataki na biyar daga cikin matakan wannan yaƙin na alkawari da jihadi mai tsarki domin taimakon yaƙin ambaliyar Ƙudus. Dakarun Yaman suna tabbatar da cewa za su ci gaba da kai waɗannan hare-hare na soji a kan maƙiyanmu Isra'ilawa har sai sun dakatar da ta'addanci, sun janye takunkumi da suka ƙaƙabawa zirin Gaza. Haka zalika sun dakatar da ta'addanci ga Lebanon.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, kun ji waɗannan miyagun har-hare da Hezbollah suka kai akan birnin Yafa, wanda ake kira da Tel Aviv a yanzu. Suna kiran shi da Yafa domin nuna cewa ainihin ba su gamsu da sunayen da ake raɗa waɗannan birane don a ƙwace musu waɗannan birane ba. Da haka wannan birni na Yafa sun yi ruwan wuta akan birnin, abin mamaki akan sansanin soji. Kaga kyautuwa a ce wato wannan harin ba zai nasara ba, ko da a ce ya tsallake tsaron wato sararin samaniyar Isra'ila da na'urorin da Amurka ta basu, to kamata in ya nufin sansanin soji kuma ba zai tasiri ba, domin ya keta wani tsaron zai tada wani tsaron ne. To sai dai abin da ya fi ƙarfin Iron Dome, ya fi ƙarfin tsaron na'urar tsaron Amurka da ta basu, ba shakka babu yadda sojojin Isra'ila za su yi da shi yayin da ya nufaci barikin su. Suna ji suna gani dole wannan hari ya nasara. Sai dai zuwa yanzu ba a fitar da wasu hotuna ko wasu bidiyoyi ba waɗanda suke nuna ɓannar da aka yi. Wala Allah daga baya za a gani, duk da ke Isra'ila tana da ɓoye-ɓoye kuma tana da dokoki masu tsauri ga waɗanda aka ba suna fitar da waɗancan hotuna. Almuhim dai, dakarun Husi sun tabbatar da cewa waɗannan har-hare sun yi nasara, kuma gashi na'urorin tsaro gaba ɗaya ba su yi aiki ba, tare da jaddada cewa za su ci gaba da kai waɗannan har-hare daga nan abin da ya sama za su yi ta yi har sai Isra'ila ta yarda ta dakatar da wato kisan kiyashi da take a Gaza da ta'addancin da take akan Labanawa. Haka zalika an janye musu takunkumin da aka kakuba musu. Wannan shine abin da su Yaman suke ganin za su taimaka 'yan uwansu musallahai a matsayin su na mujahidi. Wannan shine takaitaccen saƙon da yake kunshe da shi. Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka fa waɗannan har-hare suna zuwa ne a daidai lokacin da ake ta cece kuce ko ake ta mai da magana akan yiwuwar a dakatar da wannan yaƙi, a yi sulhu, a warware yaƙin ta hanyar diplomasiya. Musamman ya zo a daidai lokacin da Antony Blinken yake a Isra'ila, wanda ga duka alamu ya je Tel Aviv ne, yana cikin birnin aka kai wannan hari. Wala Allah wani sako ne suke so su bada na wato lalle ne a yi ƙoƙari a kawo ƙarshen wannan yaƙin, domin kuwa kamar yana suna so su ba wa Antony Blinken sako ne ya tafi da shi ƙasar Amurka cewa fa tsaron da muka ba Isra'ila bai aiki ba, domin yana ciki ma an harbo rokoki akan sansanin soji kuma sun yi tasiri. Wala Allah wannan shine saƙon da suke so su bada, shi sa suka kai wannan hari a wannan lokaci. Haka zalika har-haren sun zo a daidai lokacin da Iran ke kai komo domin ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙin, wato ta fuskar diplomasiya an kashe yaƙin ta cikin ruwan sanyi ba tare da ya ci gaba da salwantar da rayuka ba, kamar da muka ambata a shirin da ya gabata. Da kyau suna ganin abin da Iran ta yi na ƙoƙarin ta je can ƙasa ta shiga Egypt su zauna da Sisi ko wani abu don ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi, wasu na ganin kamar wato Iran munafucin siyasa ne. Wato irin abin da Amurka take wa Falasɗina shine Iran ta yi musu. Kasancewar Amurka kullum yanzu gashi Antony Blinken ya shigo Isra'ila, duk fa akan wai ana laliban ya za a kawo ƙarshen wannan yaƙi, ma'ana an rasa yadda za a yi, bayan ƙarya ne su suke wa Isra'ila tsaro, suke bata makamai, suke mara mata baya. A yau idan Biden ya ce a dakatar da yaƙin nan, cikin sakan ɗaya zai dakata. In har ya bada umarni da gaske ba na drama ba, cikin sakan ɗaya zai dakata. Wala Allah ana ganin ita ma Iran yanda suke mata drama, ita ma bari ta yi drama, bari ta ziga yaranta daga cikin Falastinawa da Labanawa da Yamanawa su afkawa Isra'ila ana cikin yaƙi, ita ma Iran ta zirga-zirga daga wancan birni zuwa wancan birni, ta ce so take a kawo ƙarshen yaƙin cikin ruwan sanyi, so take a warware bakin zaren. Haka wasu daga cikin manazarta suke gani, haka wasu da yawa daga cikin manazarta suke gani. Kuma wannan shine abin da ya fito a fili. Iran tana so cewa Amurka da ƙawayenta wasa da hankali kamar yadda su ma suke musu wasa da hankali, don ta nuna cewa ita ma ta san abin da take yi, ba da ƙiƙiya bace ba. Duk wani wasa da hankali da diplomasiya ita ma ta iya, ta san yadda ake buga game ɗin. Wannan shine a takaitaccen bayani game da harin da Husi suka kai, sai dai in wasu abubuwa sun biyo ba za mu kawo muku a shiri na gaba. Muhimmin abu na biyu shine jawabin Muhammad Afif. Muhammad Afif ɗaya daga cikin manyan jami'ai na Hezbollah, inda ya ci alwashi ya lashe takobin cewa za su kama sojojin Isra'ila, za su yi garkuwa da su, domin ba za su ƙyale sojojinsu da aka kama a matsayin fursunoni ba. Ba da jimawa ba, 'yan kwanaki da suka wuce, kuma ce 'yan satuttuka, Isra'ila ta yi kirarin kama wasu daga cikin dakarun Hezbollah ta tafi da su a matsayin fursunoni. To da wannan ne Hezbollah din suka lashe takobin cewa su fa a ɗabi'a su ba sa ƙyale sojojinsu a matsayin fursunoni, dole sai sun kuɓutar da su. Sai dai ya faɗi hanyar da za su kuɓutar da fursunonin ba hanya ce ta su lallashi Isra'ila ko su biya mata bukatunta ba, hanya ce ta su matsin lamba ga Isra'ila da ta amince a yi musayar fursunoni. Sun faɗi wannan a daidai lokacin da ba su yi kirari da sun kama su daga sojojin Isra'ila ba, sai dai sun ci alwashi, sun lashe takobin za su kama sojojin Isra'ila ɗin kuma nan ba da jima ba kamar da suka faɗa, wanda haka ne zai zama shimfiɗa ga Isra'ila ta amince a musayar fursunoni bayan an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wannan yana nuna maka tsantsan ƙarfin halin Hezbollah da ƙarfin aniyarsu da kuma zazzurfan shirin da suke da shi, da suka rena Isra'ila, suka rena sojojinsu, gashi suna cin alwashi za su kama su kuma za su aikata. Za su aikata, domin yana magana daga dara kamar da za ku gani, wato babu wani alamar tsoro, ba wani alamar Fargaba ko tunanin me zai je ya zo.
من طبيعة المعركة أن نقتل من العدو وأن يقتل العدو منا، وأن نجرح من العدو وأن يجرح العدو منا، وأن نأسر من العدو.
Yake cewa ɗabi'a ce ta yaƙi mu kashewa maƙiya, su ma su kashe mana, mu raunata musu, su ma su raunata mana, mu kama musu fursunoni, su ma su kama mana. Sai dai game da fursunoninmu a halin yanzu waɗanda suke tsare a hannun maƙiya, zan ce na farko, na san cewa maƙiya ba sa lazimtar kowace kyakkyawar ɗabi'a ta yaƙi, ba sa kiyaye alkawarin dokokin ƙasa da ƙasa. Sai dai wajibi ne a kansu su baiwa fursunonin da ke hannunsu tsaro ga rayuwarsu da lafiyarsu. Kuma muna kira ga ƙungiyar bada agaji ta duniya Red Cross da ta bi diddigi ta tabbatar da an yi hakan. Na biyu, mayakanmu da aka kama suna da ƙarfin imani, masu aƙida ne da ikhlasi, sun shigo cikin wannan gwagwarmaya da cikakken hayyacinsu da yaƙini. Bayan wannan, wasu maganganu da wasu bayanai da ake samu daga fursunoni na rayuwar da suke cikin matsi, wannan abu ne maras kima kuma ya saba dokokin ƙasa da ƙasa. Kuma kada wannan ya tashi hankalin iyalansu da 'yan uwansu daga cikin mujahidai. Kuma muna nema daga kafafen yaɗa labarai, musamman ma kafafen sadarwa na zamani, kada su kutsa a cikin wannan fagen, tare da kira da su kiyaye dukkan haƙuƙuwan iyalansu. Lokaci ba zai yi tsayi ba, da izinin Allah za mu kama fursunoni daga rundunonin maƙiya, domin muna kan wani mataki cikin 'yan kwanaki. Muna dab da cimma hakan. To a lokacin ne, bayan wannan yaƙi, za a tattauna tattaunawa ba ta kai tsaye ba domin dawo da fursunoni. Wannan kuwa saboda mu ɗin mutane ne da ba ma barin fursunoninmu a kurkuku, kamar yadda shahidi mafi girma ya faɗa. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan maganganu na Muhammadu Afifi maganganu ne da suke da tsada matuƙa. Na daidai ya ishara da yadda ake azabtar da fursunoninsu, ba a kyautata musu. Wannan kuma ɗabi'a ce ta Isra'ila, ba sa wato ba sa nuna ɗabi'u na mutunci, mutane ne marasa mutunci, ba sa nuna jin kai ko nuna wata ɗabi'a ta mutunci a filin daga. Misali, abin da addinin mu ya koya mana, in aka fursunonin yaƙi za a kyautata musu, a ciyar da su, a tufatar da su. Misali, Hamas da suka fursunonin yaƙi, kowa ya ga irin kula da suka yi musu, suka nuna musu kyakkyawan mu'amalar da har sai da ƙauna ta shiga tsakaninsu, saboda ba su fahimci sun fahimci cewa ba maƙiya bane ba. Wannan shine mu'amalar da ta dace da wanda aka kama a filin daga. Aƙalla in ba a kyautata masa yadda ya kamata ba, kada a cutar da shi, kada a azabtar da shi, kada kuma a hana shi abinci. To su kuwa Isra'ila suna yin abin da suka ga dama. An zargi cewa ma sun binne fursunoni da rai. Kwanan nan ba da jima ba, ko in ce 'yan watanni da suka gabata, an ga yadda wasu sojojin Isra'ila kimanin mutum 11 suka yi wa wani wato prisoner da suka kama daga cikin Falasɗinawa fyaɗe, wanda hakan ya haifar da rikici a cikin ƙasar, kasancewar gwamnati ta so ta hukunta su, su kuma 'yan ƙasa, saboda ɗabi'un Yahuda kusan, musamman waɗannan 'yan Siyoniya, kusan ɗabi'u ne da suke barkitattun ɗabi'u kusan iri ɗaya. Sai suka zo suka haɗa kai da wasu jami'ai na soji da wasu 'yan siyasa, aka rikita abin, aka hana gwamnatin yi musu hukunci, wanda komai lalacewar gwamnatin Benjamin Netanyahu ta wannan fuskar, a wannan gabar sun yi ƙoƙari su wanke kansu daga dattin abin da su waɗannan 'yan sanda ko mu ce sojoji masu tsaron wannan fursunoni suka aikata. Hakan kuma har ya zama fitina, har ta kai ga an yi zanga-zanga. Ba abin mamaki bane dan Yahudi ya zanga-zanga kan wani soja da aka kama ya yi wa wani Bafalastine fyaɗe, saboda suna ganin Bayahudi ɗaya fi kowanne wanda ba Bayahudi ba dubu. Sannan a wajen su yin fyaɗen ma kusan da wasu ayyuka irin waɗannan na rashin mutunci abu ne kamar ba wani abu ba. A shafin Gazatul An, Gaza Now, na taɓa cin karo da wani bidiyo mara kyau. Ban taɓa ganin bidiyo mai muni a shafi na mutum mai mutunci irin wannan ba. Yadda aka nuna wani taro na Yahudawa, kuma sanannu ne, wala Allah ma mayakansu ne, almuhim dai sanannu ne daga cikin waɗannan Yahudawan, yayin da suke gabatar da wani biki, mace ta fito a gaban bainar jama'a, aka nuna bidiyon namiji ya tsirara, Yahudawan Sahiyoniya, ya fito da al'aurarsa, mace ta kama gabansa tana tsotsa a bainar jama'a. Cikin shafin Gaza Now suka saka, na ci karo da shi abin nan mai zan ci accidentally, ko ba da jimawa ba su ma suka shafe shi daga shafin, ba don komai ba sai don su nuna mutane bakar aƙidar waɗannan mutane da yadda alfasha a wajensu ba komai bace. Kuma mutanen da suka yi hakan sanannu ne, ko dai daga cikin mayakansu ko daga cikin 'yan siyasarsu. Da haka ba abin mamaki bane ba waɗannan mutanen idan sun yi zanga-zanga don kuɓutar da wani daga cikin wato ko ainihin wato ko masu laifi wanda yawa wani wanda ba su ba ta'addanci, saboda su a wajen su mutanen sun yi ba daidai ba ma daidai ne. Allah ubangiji ya kyauta. Shi sa ya ce ba su da wani mutunci, ba sa kiyaye kowace irin doka ta ƙasa da ƙasa. To bayan wannan ya lallashi dangin su kada wannan ya tashi hankalin su, ya kuma yi kira ga Red Cross da ta shiga cikin al'amarin, ta same su, ta tabbatar da cewa an kiyaye haƙuƙuwan su, kada a zaluntar da su, a zalunce su. Haka zalika a kafafen sadarwa su Facebook da sauransu, su ma ya kira da su kiyaye haƙuƙuwan waɗancan fursunoni, ma'ana kada wasu abubuwa su ta yawo na tada hankali, abubuwa da zai sa iyalansu in sun gani hankalinsu ya tashi, domin Isra'ila suna iya azabtar da wani prisoner kawai su saki bidiyon.
To idan kuma kafafen yaɗa sadarwa na zamani, wancan ya tura wannan, wannan ya tura wancan, zai kai ga iyalansu, wannan zai sa su cikin damuwa. Da aka kula da haƙoƙon iyalan waɗannan fursunoni, kada ta kai ga suna yaɗa irin waɗancan bidiyo. Wannan shine abin da na fahimta yana kira zuwa gare shi. A ƙarshe ya lashe takobi na cewa za su kama sojojin Isra'ila kamar yadda aka kama nasu, kuma ba da jimawa ba ya ce suna dab da yin hakan. Idan sun kama, a ƙarshe dole Isra'ila za ta yadda a yi musayar fursunoni. A wannan shine takaitaccen abin da sakonsa ya kunsa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.